Sanannen mai sharhi kan al'amuran yau da kullum Adekunle Adebayo ya ja hankali kan abin da ya kira da haɗin baki wajen kamo da razanar da manyan 'yan jam'iyyar adawa a Najeriya, wanda suka hada da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi. Adebayo ya bayyana hakan ne inda ya gargaɗin cewa wannan zargi wata hanya ce ta karya ƙarfin jam'iyyar adawa da kuma kawo tsarin jam'iyya ɗaya a ƙasa. Yana mai zargin cewa ana shirin kama Atiku Abubakar, Rotimi Amaechi da Nasir El-Rufa'i. Sauran sun haɗa da Isa Ali Pantami, Rauf Aregbesola, Kashim Ibrahim Imam da dai sauransu. A cewar shi, wannan zargi na zuwa ne biyo bayan damke tsohon gwamnan Sokoto Aminu Tambuwal da na Anambra Chris Ngige da Attorney General ɗin tarayya Abubakar Malami. Kuma idan har hakan ta tabbata, to an saba dokar ƙasa ta shekarar 1999 wanda taimakana akan barazana kan 'yancin kai. Ya yi kira ga 'yan Najeriya, ƙungiyoyin kare al'umma da na ƙasashen waje su saka ido akan lamarin, yana mai cewa alamu na nuna ƙasar na ƙoƙarin shiga cikin wani tsarin tafiya ɗaya.